Yau 23 ga watan Disamba shekara ta 2023, wanda kuma ya sa'a da 10 ga watan Jumada Akhir shekara ta 1445 bayan hijirar fiyayyen halitta Manzo sallallahu alaihi wasallam daga birnin Makka zuwa Madina. Sunana Yahaya Mai Lafiya. An saki Emefiele daga gidan yari bayan ya cika sharuɗan beli. Tsohon gwamnan Babban Bankin Najeriya Godwin Emefiele ya koma gida bayan ya cika sharuɗan beli da kotu ta bashi. Mai magana da yawun gidan yari na Kuje da ke Abuja, inda aka tsare Mr. Emefiele, ya tabbatar da cewa an saki tsohon gwamnan bankin a yammacin Juma'a. Tun ranar 22 ga watan Nuwamba ne babbar kotun tarayya ta ba da belinsa kan naira miliyan 300 tare da gabatar da mutum biyu da ke da kadarori a unguwar Maitama da ke birnin Abuja. Hakan nan kotun ta umarce shi da miƙa mata dukkanin takardunsa na tafiye-tafiye. Lamarin na zuwa ne bayan da wani rahoto da mai bincike na musamman Jim Obazee ya zarge shi da karya dokar kwangila da sayan kayayyakin gwamnati. Rahoton Obazee, wanda Shugaba Bola Tinubu ya naɗa shi a watan Yuli don binciken CBN da a ƙarƙashin mulkin Emefiele, ya zarge shi da amfani da wakilansa wajen sayan Bankin Union da kuma yin amfani da ƙarfin ikonsa a cinikin bunƙasa Polaris da Keystone. Gwamnatin Tinubu na zargin tsohon gwamnan, wanda ta dakatar a watan Yuli, da aikata almundahanar kuɗi naira biliyan 1.2, zargin da ya musanta. Sama da ma'aikatan kamfanin jirgin sama 700 ne aka yi imanin sun kamu da rashin lafiya sakamakon liyafar cin abincin Kirsimeti da kamfanin ya yi, in ji hukumomin lafiya a Faransa. Ma'aikatan kamfanin jirgin sama a yammacin Faransa sun yi ta amai da gudawa. Ba a dai san abin da ke cikin abincin da suka ci ba a wurin bikin na Kirsimetin, wanda kuma ya ruɗa musu ciki kafin isowar bikin. Kamfanin jirgin saman ya shaida wa manema labarai cewa kusan ma'aikata 100 ne suka kamu da rashin lafiya. A cikin wata sanarwa da ya fitar, kamfanin ya ce ya haɗa kai da hukumomi don gano abin da ya ruɗa cikin ma'aikatan da kuma tabbatar da hakan bai sake faruwa ba zuwa nan gaba. Kamfanin na da reshen ƙera jiragen sama mafi girma a duniya kuma yana da ma'aikata guda 500,000 a ƙasashe biyar. Hukumomin lafiya ba su bayar da cikakken bayani game da ainihin abincin da ya ruɗa cikin ma'aikatan ba a liyafar cin abincin da aka yi a makon da ya gabata. Ana ci gaba da gudanar da bincike don gano abin da ke ƙunshe a cikin abincin. Yahaya Mai Lafiya, Dimokuraɗiyya TV.